الصالحين. وباركنا عليه وعلى إسحاق ومن ذريتهما محسن وظالم لنفسه مبين.
Na'am. To kai tamsiri.
Makithina fihi abada wa yunzira allazina qalu ittakhadha Allahu walada ma lahum bihi min ilmin wala li abaihim kaburat kalimatan takhruju min afwahihim in yaquluna illa kadiba fala'allaka bakhi'un nafsaka ala atharihim in lam yu'minu bi hadha alhadithi asafa. To yan uwa, salamun alaikum. To Allah cikin rahamarsa da ganin damarsa da yarda da amincewarsa da hikima irin tasa ya so ya kuma kaddara wato ziyarar mu karo na biyu kenan ko a nan birnin Tawa cikin jihar Tawa a jamhuriyar Nijar. Muna godiya gare shi subhanahu tabaraka wa ta'ala tare da addu'a da fatan Allah ya ci gaba da taimakonmu da ba mu agaji da ɗauki akan abin da muke fafutuka. Muna roƙonsa ya ci gaba da tabbatar da mu akan abin da yake na daidai, abin da duk muke yi kuma na kuskure. Muna fata tare da roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya nuna mana kuskuren, sa'annan ya nuna mana gyaran, sannan ya ba mu ikon gyarawa. Kamar yadda shi shugaban taro wanda aka ɗora ma alhakin tsara yadda program ɗin zai kasance, Malam Usman Adam, ya ce shi ne za mu gabatar da karatun tafsiri gwargwadon abin da Allah ya yassare a izu na ɗaya, izun farko, izun sabbi, ma'ana daga suratul a'ala, wadda ita ce sura ta 87, mu yo ƙasa zuwa nasi, gwargwadon abin da Allah zai ba mu iko yi a cikin awa ɗaya. Warke Malam Mudassir na Maraɗi ya ja hankali akan cewa kada mu yi irin zagayen nan, mu yi irin abun nan dai ba tare da an yi yawo sosai ba a cikin karatu. Alarama Malam Abdulkarimu shine zai ja baki kamar da kuka ce ko? Arama bismillah.
رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون. بسم الله الرحمن الرحيم. سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahu subhanahu tabaraka wa ta'ala ya buɗe mana karatun akan wannan izu kuma kan wannan sura mai girma da lafazin sabbih isma rabbika al'a'la. Sabbih, wannan fi'ili amri ne mabni ala sukun. Sabbih wa fa'iluhu sai zamanto damirun mustatirun taqdiruhu anta. Isma sai zama wato maf'ulun bihi mansubun bi fathatin zahiratin fi akhirih wa huwa mudaf. Rabbi sai zamanto mudafun ilayhi majrurun bil kasra az-zahira fi akhirih. Sabbih isma rabbikal a'la. Sabbih, tsarkake. Surori, kaga wannan fi'ili amri ne. To a cikin Alƙur'ani sai i kasance akwai surori da aka buɗe karatunsu farkon surar irin wannan lafazin ne na tasbihi. Wasu a cikinsu sai zamanto sun fara da kamar nan sabbih fi'ilul amr, umarni ne, sabbih tsarkake. Wasu surorin kuma sai zamanto ba fi'ilul amri ba ne, sai zamanto fi'ilu madin ne na wannan sabbih din, sai zamanto sabbaha, kamar suratul Hashr. Allah ya ce
سبح لله ما في السماوات وما في الأرض وهو العزيز الحكيم.
Sura ta 59, aya farko. Sabbaha, ya tsarkake, fi'il madin. Sabbaha lillahi ma fi samawati wa ma fil ard. Ma fi samawati, duk abin da ke cikin sammai, wa ma fil ardi, da abin da ke cikin ƙasa, sabbaha, ya tsarkake, lillahi, ga Allah. Abin da ke cikin sama da abin da ke cikin ƙasa ya tsarkake Allah. Wa huwa al-azizul hakim, kuma dama Allah din shine al-azizu, mabuwayi, al-hakim, wanda yake mai hikima. Kaga ya zo da lafazin sabbaha, ya tsarkake. Haka Suratul Hadidi ta zo da shi, sura ta 57. To amma kuma kaga mun samu sabbih isma rabbikal a'la, fi'lul amri na sabbaha ko? Sannan mun samu sabbaha, fi'lu madin na sabbih. Wasu surorin kuma sai suka zo da fi'lu al-mudari, fi'lul mudari, yusabbihu.
يسبح لله ما في السماوات وما في الأرض الملك القدوس ملك القدوس العزيز الحكيم.
Ita ci gaba. Kan izu na 5, Suratu Al-Jumu'a, sura ta 62, ayar farko, da kuma Suratu Taghabuni, sura ta 64, ita ma ayar farko. Yusabbihu lillahi ma fi samawati wa ma fil ard. Yusabbihu, sabbih, sabbaha, yusabbihu. Fi'ilul amri, fi'ilul madin da kuma fi'ilul al-mudari. Yusabbihu, yana tsarkakewa har yau har yanzu. Yusabbihu lillahi, yana tsarkakewa ga Allah. Ma fi samawati wa ma fil ard, duk abin da ke cikin sama da kuma duk abin da ke cikin ƙasa suna tsarkake Allah. Al-Malikil Quddus Al-Aziz Al-Hakim. Al-Maliki, Allah ɗin nan wanda shine mai mulki, mamallaki, Al-Quddus, mai tsarki, Al-Aziz, mabuwayin nan wanda ya fi ƙarfin kowa, Al-Hakim, wanda yake mai hikima, gwani wurin yin hukunci. Kaga mun samu fi'ili amri na sabbaha, an buɗe karatu da shi a wannan sura. Mun samu fi'il madin, gashi can, sura 57, sura 59. Sannan kuma mun samu fi'il mudari, gashi nan a cikin sura 62 da sura 64. Again, akwai inda kuma Allah ya buɗe karatun surar da shi dai lafazin tsarkake wannan, amma ba fi'ilu amri ba, ba fi'ilu madin ba, ba fi'ilul mudari ba. A'a, ya fitar da shi da masdar, ism, suna. Yusabbihu, sabbaha, sabbih da kuma subhan. Akan izu na 32, wato Suratul Isra'i, sura ta 17, ayar farko, sai Allah ya ce:
سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير.
Allah ta'ala ya ce: Subhana, tsarki ya tabbata gawa allazi, wannan wanda, asra, ya tafiyar, bi abdihi, da bawansa, lailan, da daddare. Tsarki ya tabbata ga wannan ɗin nan wanda ya sa bawansa tafiyar ƙasa da daddare, minal masjidil haram, daga Masjidil Haram, masallaci mai alfarma, ilal masjidil aqsa, zuwa wani masallaci wanda yake mafi nisa, al-aqsa. Wa ja'a min aqsal madinati rajulun yas'a. Aqsa, ya sa shi tafiya daga masallaci mai alfarma zuwa wani masallaci wanda yake mafi nisa, allazi, wanda, barakna haulahu, barakna haulahu, muka yi albarka a gefensa ko a daura da shi. Kaga wata irin balaga ta Qur'ani. Ita wannan ayar waye ya saukar da ita? Eh, kenan maganar waye? Ya ce me? Ya ce subhana, In ji Allah. Tsarki ya tabbata ga allazi, wani wanda.
Kamar ba shi ba ne.
Bai ce tsarki ya tabbata a gare ni ba, sai ce subhana. Allah ne fa ke magana, sai ce tsarki ya tabbata ga allazi, ismu mausulin wanda yake nuna ghaib, allazi wani wanda asra ya tafiyar tafiyar ƙasa bi abdihi da bawan sa. Bai ce bi abdi da bawa na ba, da ba wani ne ya yi sa bawansa tafiyar ƙasa lailan da daddare, to wannan mai bawan tsarki ya tabbata gare shi. Kuma wa ke ba da labarin? Allah. To labarin wa yake bayarwa?
Kansa.
A labarin wani dai ko? Ya ce minal masjidil haram, daga masallaci mai alfarma, ilal masjidil aqsa allazi menene? Barakna, zuwa wani masallaci mafi nisa wanda mu muka yi albarka.
Ya turo.
Allah ke ba da labari, kamar yana ba da labarin wani ne, allazi asra bi abdihi. A kuma ayar sai abin ya juya kuma ya ce shi wancan masallacin wanda barakna mu muka albarka haulahu a gefensa. Kuma sai ce linuriyahu, domin mu ɗin mu nuna ma wancan bawa min ayati na, daga ayoyinmu. Sai kuma ya ce innahu, lalle shi, shi wa kuma? Barakna, mun yi albarka musuwa. To wancan allazi shiwa, to kuma wa huwa, shi shiwa, innahu huwa sami'ul basir, lalle shi mai ji ne mai gani. An ƙara aya ta gaba mu ji. Wa atayna ko?
وآتينا موسى الكتاب وجعلناه هدى لبني إسرائيل ألا تتخذوا من دوني وكيلا.
Zurriyata.
ذرية من حملنا مع نوح إنه كان عبدا شكورا.
Wa ataina Musa alkitaba, mun baiwa Musuwa. Wa ataina, mun baiwa Musa, Annabi Musa, alkitaba littafi. Wa ja'alnahu, mu muka sanya shi, mu jam'i plural, muka sanya shi hudan, ya zama shiriya ne, libani Isra'il, ga bani Isra'ila, Allah tattakizu min duni, cewa kada ku riƙi koma da baya na ni kuma ni kadai, kada ku riƙi koma da baya na, kar ku riƙi wani in ba ni ba. Kai, da zai abun ya zama kamar ga'ib, ya dawo lamirin wato mutakallimun ya koma ga'ib, yanzu kuma kaji ya koma mutakallimuna, yanzu ya koma mutakallim. Allah tattakhizu min duni, ba min duni na ba kuma, min duni wakila. Yace zurriyata man hamalna kuma, ba man hamaltu, zuriyar ko tsatso na waɗanda hamalna muka ɗauke su ma'a Nuh. Hamalna kuma ba na ɗauke su, muka ɗauke su ma'a Nuh, tare da annabi Nuh. Kuma ya ce innahu, lalle shi kana abdan shakura. In ka ci gaba kuma cewa zai wa qadaina.
وقضينا إلى بني إسرائيل في الكتاب لتفسدن في الأرض مرتين ولتعلن علوا كبيرا.
Kaji ko? Sai ce wa qadaina, kuma mun hukunta ila zuwa bani Isra'ila, bani Isra'ila mun hukunta. To wannan shi ne wani abu mai ƙara nuna balaga irin ta Alƙur'ani. Da wannan kaɗai ana iya gane Ƙur'ani ba maganar mutum ba ce, magana ce ta Allah subhanahu wa ta'ala. To subhana suna ne, masdari ne na sabbaha a fi'ili madinsa, yusabbihu a fi'ili mudari'insa. Kamar yadda a wannan sura kuma da muke karatu, sabbih fi'ili ne amr. To mu ɗan takaita a haka akan sabbih.
Sai ce isma, tsarkake isma, sunan wa rabbi ka, mai renan ka, tsarkake sunan mai renanka. To, tsarkake sunan mai renanka. Nan tasbihin Allah aka ce a yiwa? Ba Allah aka ce a tsarkake ba a nan. Wa aka ce a tsarkake ko kuma me aka ce a tsarkake? Isma rabbika, sunan Allahnka. Kenan nan zancen tsarkake sunan Allah ne ma tukuna, ba Allah ɗin. Mun karanta subhana rabbis samawati wal ardi ko subhanallahi fa subhanallahi, tsarkake Allah, tsarkake Allah. To yau ba subhanallahi bace, sabbih isma rabbika, tsarkake sunan mai renanka. Yana da kyau mu kai hankalinmu kan wannan lafazin na isma. In ka koma kan izu na 57, kan izu na 57, wato cikin Suratul Baƙara, sura ta 2, daidai kan aya ta 203, sai Allah ya ce wadhkurullaha, kan izu, wadhkurullaha fi ayyamin.
واذكروا الله في أيام معدودات. فمن تعجل في يومين فلا إثم عليه ومن تأخر فلا إثم عليه لمن اتقى. واتقوا الله واعلموا أن الله.
Haka take. Wattaqullaha wa'lamu annakum ilayhi tusharun. Allah ya ce ku kula da dalilin kawo ita wannan aya ta kan izu. Wadhkuru Allaha, wadhkurullaha, wadhkuru umarni ne da ake muku. Wadhkuru wa Allaha, wadhkurullaha. Me kenan da Hausa? Ku ambaci wa Allah. Wadhkurullaha, wadhkurullaha. Ku riƙe gurin nan. To a wannan surar da muke karantawa Sabbi, in ka je can aya ta 14 ya ce qad aflaha.
قد أفلح من تزكى.
Gaba.
وذكر اسم ربه فصلى.
Kad haƙiƙa aflaha ya ci nasara man tazakka, wanda ya tsarkaka. Wa zakara, kuma ya ambaci isma, me kenan? Sunan rabbihi, mai renansa. Nan zakara ɗin ba Allah aka ambata ba, wa zakara isma rabbihi, sunan Allah aka ambata. Can kuma kan izu wa zukuru Allaha, ku ambaci Allah daban, ku ambaci sunan Allah daban. Ina bambancin su? Kamar nan sabbih isma rabbika, tsarkake sunan Allahnka daban, wa sabbihuhu, ku tsarkake shi, ba sunansa ba, daban nan ma. Tsarkake Allah daban, tsarkake sunan Allah daban, ambaci Allah daban, ambaci sunan Allah daban, tuna Allah daban, tuna sunan Allah daban. Ina da kyau ku fahimci wannan gaba. In za mu ci dabba da Allah ya ce a cikin Suratul Hajji, sura ta 22, izu na 27, yake cewa wal budna.
والبدن جعلناها لكم من شعائر الله لكم فيها خير. واذكروا اسم الله عليها صواف.
Ya isa. Wa dhkuru smallahi alaiha sawaf. Ku ambaci sunan Allah alaiha akan dabbar sawaf. Idan zaka ci dabba, Allah ya ce kan a ci ta a yanka ta a ambaci sunan Allah. Dukka in ana maganan yanka dabba, Allah bai taɓa cewa wadhkurullaha alaihi ba, sai dai wadhkuru smallahi alaihi fakulu mimma amsakna alaikum wadhkuru ismallahi alaihi wa ma lakum alla ta'kulu mimma zukira min Ismullahi alai, ba wala ta'kulu wa malakum alla ta'kulu ma zukira Allah ba, zukira ismullahi. Fakulu mimma zukira ismullahi. In dai maganin dabba ne da za a yanka, sai ce ambatan sunan Allah. To idan za ka yanka dabba, me za ka ce? In ka ce Allahu ka yanka dabba, Allah ka ambata ko sunan Allah ka ambata? Ina bambanci da ke tsakanin ambatan Allah kuma ambatan sunan Allah? Yana da kyau a fuskanci wannan ambatan Allah da ambatan sunan Allah, tsarkake Allah da tsarkake sunan Allah. Sabbih, tsarkake, sabbih, tsarkake, ka tsarkake isma, sunan rabbika, mai renanka, al'a'ala. To da aka ce ka tsarkake sunan Allah, da ba tsarkakake ba ne? Idan tsarkakakke ne, to ka tsarkake abin da dama can tsarkakakke ne. Shi ne ke sai abin da bai da tsarki ne ake tsarkakewa, amma abu tsarkakakke ne, to kuma sai dai a yi wani abu na daban.
Gaskiya ne,
To yana da kyau mu kula da wannan. Sunan Allah daban, Allah kuma daban. Sunan Allah daban, Allah kuma daban. To nan gurin ba Allah ba, sunansa aka ba mu umarni mu tsarkake. Kenan yanzu mu mai da hankalinmu akan sunan, shi sunan Allah, Allahu, Ar-Rahmanu, da duk sauran sunaye da kuma siffofin da ya siffanta kansa da su ko da ya kira kansa da su. Mu zama mun nutsu sosai gurin tsarkake sunayen Allah. Haɗa sunan Allah da sunan wani laifi ne. Ambatar sunan Allah tare da sunan wani laifi ne. Sunan Allah, Allah ya umarce mu mu tsarkake sunansa. Tasbihi, tsarkake. Shi isa wato mu sai ka ga wato abin da Qur'ani yake koya mana, in ana maganar Allah, suna ne wanda in aka ambace shi ma, kai mai imani to ka shiga cikin matsala yanzu. Da an ambaci sunan to kana cikin matsala. Ya ce allazina amanu wa tatma'innu.
الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم لذكر الله، ألا بذكر الله تطمئن القلوب.
Allazina, waɗanda, amanu, suka yi imani, su ne waɗanda wa tatma'innu qulubuhum, zukatansu ke nutsuwa ga ambatan Allah, zikirillahi. Ala, ya ce ku saurara, bi zikirillahi, da ambatan Allah, tatma'innul qulub, zukata ke samun nutsuwa. Sunan Allah in an ambace shi, zuciyarka nutsuwa take samu bayan ta shiga takura. Kenan a yanzu idan mutum ya ce maka wane e don Allah, to ka shiga matsala. Don Allah imin kaza. Idan kana da damar yin nan kaki, ma'anarta Allah ya yi kaɗan, bai isa dan shi kai wannan abu ba. Cewa fa za a yi fi sabilillahi, don Allah ku taimaka fi sabilillahi, sai wani ya buɗe hula, a taimaka fi sabilillahi. Goma suna nan, jaka biyar biyar suna nan, ɗan ƙadago suna nan.
Sai ka ɗauko ƙadago, daloli suna nan. Sai fa da aka ambaci Allah. Aka ambaci Allah fa. Sannan ka ce, eh, nan 'yan jaka 10 10, nan 'yan jaka 5 5. Duk ka san na nan, ka san na nan. Sai ka yi nan haka. Kuma Allah aka ce. Ka shiga matsala ai. Wanda shi da ya tashi baka, baka yayi kawai. Ba kuma su kenan ya baka ba, ya baka abin da ya fi wannan ma. Ba haka ba ne? To da ya baka ran ma, ya baka iskar da kake shaƙa sai ya kai? Ya kawo rana, ga ƙasa nan kana takawa, ga ruwan da kake sha, ga komai da komai. Haka mu masu imani idan aka ambaci ismallahi, sunan Allah, sai mu shiga taitayin mu, sai mu shiga hankalin mu cewa akwai matsala fa a nan gurin. Yanzu ka yi abin da zai nuna ka raina Allah. Mutukar an ambaci sunan shi. Sai ya ce ka tsarkake sunan, mutukar aka ambaci sunan to ka nutsu, ka yi abin da ya kamata. Sabbih isma rabbika al'a'la. Sunan Allah mai renanka, to shi Allah nan mai renanka al'a'la shine mafi ɗaukaka. Ba ka da abin da ya yi kusa da shi ko ya zama daidai da shi, ballantana kuma a ce ya fi shi. Ba ka da shi. Ba ka da abin da ya yi kusa da Allah, ballantana ya zama daidai da Allah. Yau balle har a ce kuma ya fi Allah. Shi Allah shine al'a'la. To sai aka ce dan shi ka yi abu, kuma kana da ikon yin abu, sai ba ka yi ba. Me kenan? Kaga akwai matsala ko ba matsala? To ƴan uwa mu kula da wannan.
Ko ba ka da aka tambaye ka sai ka ji ba daɗi tunda an ce dan Allah.
Ai taqsha'irru minhu juludul ladzina yakhshawna rabbahum summa talinu juluduhum wa qulubuhum ila me? Dhikrillah. To a kula da wannan da kyau. Sabbih isma rabbikal a'la. To mu ƙara gaba, mun ce ba za mu ɓata lokaci sosai ba.
الذي خلق فسوى.
Allazi, shi Allah subhanahu tabaraka wa ta'ala, yanzu dan mu san shi, mu fahimce shi da kyau. Allazi shine wanda khalaqa, shine wanda yayi halitta. Ko akwai wanda ya halitta in ba shi ba? Babu. Allazi, Allah shine wanda khalaqa, yayi halitta. Da ya halitta kuma fasawwa, ya kuma daidaita ta. Muka ɗauki Suratul Infitar, wato sura ta 82 a cikin Alkur'ani, nan cikin izu na 2, izu in ka gama wannan ka shiga sama. Da Allah ya tashi sai magana ya ce, ya ayyuhal insanu ma gharraka.
يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم. الذي خلقك فسواك فعدلك. في أي صورة ما شاء ركبك.
Allah ta'ala ya ce, ya ayyuhal insanu, ya kai al-insan, mutum wanda ya manta da Allah. Ma gharraka, me ya ruɗar da kai, bi rabbika, dangane da Allah mai renonka, alkarim, wanda yake mai girma. Allazi, shi Allah ɗin shine wanda khalaqaka, allazi khalaqa fasawwa. Allah shine wanda ya halitta kuma ya daidaita halitta. To allazi, Allah ɗin shine wanda khalaqaka, ya halicce ka, ya ƙera ka, da ba ka yayi ka. Walam taku shay'a, da kai ba kowa ba ne, ya samar da kai. Kuma da ya halicce ka fasawwa, ya daidaita. Shine allazi khalaqa fasawwa. Allazi khalaqaka fasawwaka. Shi ya halicce ka kuma ya daidaita ka. Sannan fa adalaka, ya daidaita ka, ya daidaita halittarka. Fi ayyi suratin ma sha'a rakkaba. Fi ayyi sura, cikin kowanne sura, kowanne yanayi, ma sha'a, Allah ɗin ya so, rakkabaka, sai ya jujjuya ka. Shine allazi khalaqaka, allazi khalaqa fasawa. Sabbih isma rabbikal a'la, tsarkake sunan Allah mai renanka wanda yake mafi girma, mafi ɗaukaka. In baka san shi ba, allazi shine wanda khalaqa, yayi halitta. Da ya halitta bai tsaya nan ba, fasawa, ya daidaita ta. In ka kalli mutum sai ka ga yayi daidai yadda Allah ya daidaita shi. Da za a yi mutum mai kai biyu ba zai kyan gani ba. Ko a ce yadda kake, a ce kafa uku ne kamar wannan abun talabijin ɗin, wannan abun mai riƙe abun kafa uku, a ce kamar kafa uku. Ba za ka yi kyau ba. Ba ka yi ba. Allazi khalaqa fasawa, ya yi halitta kuma ya daidaita. To mu je gaba.
والذي قدر فهدى.
Wallazi, shi Allah ta'ala shine wanda qaddara, faqaddarahu taqdira. Allazi shine wanda, wallazi shine wanda qaddara, yayi hukunta, wato shine mai iko, shi yake da iko akan abu. Qaddara, ya qaddara, ya hukunta, sannan fahada, kuma ya shiryar. Fahada, Allah shine wanda ya shiryar, ya shiryar da kai abubuwa da dama wanda baka sani ba. Lokacin da kake can cikin cikin mahaifiyarka, baka san komai na abin da ke faruwa a waje ba. Ita kanta wannan iskar da ake shaƙa a waje ta yi maka yawa, baka san irin ta ba. Yanayin hasken rana ya maka yawa, komai na waje nan ya maka yawa. Amma sai i daidaita irin yadda ya kamata naka i zama kana cikin ciki. Lokacin da zaka fito, ba wanda ya shiryar da kai hanyar da zaka fito sai shi. Da ka fito, abubuwa da dama duka ba babarka ce ta koya maka ba. Ba ita ta shiryar da kai akan yadda za ka yi ba, shi ne ɗora ka a hanya. Wa hadainahu annajdain, muka shiryar da shi hanyoyi guda biyu. To shine wallazi, Allah shine wanda kaddara, ya yi hukunta, sannan fahada, ya shiryar. To gaba kuma.
والذي أخرج المرعى.
Allah ya ce wallazi, shi Allah ɗin kuma shine wanda akhraja, shine wanda ya fitar da almar'a, makiyaya. Akhraja, akhraja minha ma'aha wa mar'aha. Kharaja, akhraja, hada, ahada, dalla, adalla, baka, abka, dahika, adhaka, dhahaba, azhaba, dakhala, adkhala. Hada. Idan ka ce dalla, ya ɓata. Dalla huwa, dalla huwa, ya ɓata shi, shi da kansa shi ya ɓata. Dalla fulanun, wane ya ɓata. Amma in ka ce adalla, sai zama fulanan. Adalla fulanan, wani ya ɓatar da wani. Adalla fulanan, ya ɓatar da wani. Dalla fulanun, wane ya ɓata. Adalla fulanan, ya ɓatar da wane. Zahaba fulanun, wane ya tafi. Azhaba fulanan, ya tafiyar da wane. Dakhala fulanun, wane ya shiga. Adkhala fulanan, ya shigar da wane. An gane ko? To shine sai ya ce wallazi akhraja, Allah shine wanda ya fitar da almar'a, shine maf'ulun bihi. Akhraja, Allah ne ya fitar. In ka ce karaja, to shine ya fita. An gane ko? Karaja wane, wane ya fita. Kamar daga nan a ce wane ya fita. Man ka ce akhraja, ya fitar. To Allah akhraja, ya fitar da almar'a, makiyaya, inda ake kiwo. Muna da dabbobi waɗanda da su, kulu war'au an'amakum, ku ci ku kiwata dabbobin ku. To duk dabbobin da muke ci da wanda muke hawa, Allah ne ya fitar da tsirran da suke ci suke kiwo a kai. Yanzu a iya wannan, idan Allah ya ce sai an siya, da me za mu siya? Kenan ni'ima ce da falala da baiwar da ya mana, ba don komai ba, don mu samu nutsuwa ta bauta masa. Wannan almar'a, makiyaya, ita ce in ka koma Wannazi'ati sura 79, da Allah ya tashi yana nuna mana irin yadda yi, sai ya fara da a antum ashaddu.
أأنتم أشد خلقا أم السماء بناها.
A antum, shin ku ne ashaddu khalqan, kuka fi tsananin halitta, amis sama, ko ko ita sama? Yace to banaha, shi ya gina ta. Gaba kuma.
رفع سمكها فسواها.
Rafa'a, Allah ɗin ya ɗaga samkaha, gefenninta, fasawaha. Wallazi qaddara fahada, allazi khalaqa fasawa.
Ya kuma daidaita ta. Sannan kuma wa aghtasha.
وأغطش ليلها وأخرج ضحاها.
Wa aghtasha, irin wannan wallazi akhraja, adkhala, azhaba, adalla, aghtasha shine ya lulluɓe lailaha daranta. Kaga aghtasha laila. Duk in kaga irin wannan fi'ilin mai azhaba, akraja, to abin da zai biya maf'ulin bihi ne, nasaba zai yi. Wa aghtasha laila ha, ya lulluɓe daranta, sannan wa akhraja duha ha, ya kuma fitar da hantsinta. Akhraja, ya fitar da hantsinta. Gaba kuma.
والأرض بعد ذلك دحاها.
Wal arda, ƙasa kuma nan duniya da muke kai, ba da zalika, bayan ya gama da sama, da haha, sai cura ta, ya mulmula ta ita ma kuma. Gaba.
وأخرج أخرج منها ماءها ومرعاها.
Akhraja minha. Akhraja, wallazi akhraja al-mar'a. Akhraja, sai Allah ya fitar, minha, daga ita ƙasar, ma'aha, ruwanta. An yi ruwa daga sama ya shigo ƙasa, yanzu kuma sai Allah yake fito da ruwan daga ƙasa, wa mar'aha, da kuma makiyayar, a samu kogi, gulbi, fadama, ƙorama, ruwa inda dabbobi za su je su sha. Sannan ya fito da tsirrai, ciyawa da haki wanda dabbobi za su ci. Akhraja minha ma'aha wa mar'aha, wallazi akhraja mar'a. Tunda akhraja minha ma'aha wa mar'aha, gaba kuma.
والجبال أرساها.
Wal jibala, Allah ya kawo duwatsu, arsaha, suka kafe ƙasar. Aha.
متاعا لكم ولأنعامكم.
Aji. Duka wannan abubuwan da Allah ya mata'an lakum, kayayyaki ne na jin daɗi, na more rayuwa, don ku samu nutsuwa ku ji daɗi. Lakum, don ku aka yi, da kuma wa wali an'amikum. Mata'an lakum wali an'amikum, kayayyakin nutsuwa ne na jin daɗi da more rayuwa gare ku da kuma dabbobinku. Wallazi akhrajal mar'a, ai shine akhraja minha ma'aha wa mar'aha wal jibala arsaha. Duka wannan mata'an lakum wa li'an'amikum. Kenan an kawo waɗannan abubuwan na sama da ƙasa da duk abubuwan nan da kake gani don mu samu nutsuwa da jin daɗi da kwanciyar hankali mu bauta wa Allah. Duk ni'imar da ka gani Allah ya maka ita ne don ka samu nutsuwa ka bauta mishi. Sannan ko baka cikin nutsuwa kuma sai dai ka bauta mishi. Yes. Amma wasu mu sai muka mai da ni'imar Allah ta zama wata dama da za mu miƙe mu more mu shagala mu kuma manta da Allah. A fanka dan tana juyawa ni'imar Allah ce, iska ni'imar Allah ce, dan ka samu nutsuwa ka ji daɗi ka bauta masa. Kai kuma ita ce za ta sa ka kai bacci. Kula da wannan. Wallazi akhrajal mar'a. To a guje gaba kuma faja'alahu.
فجعله غثاء أحوى.
Faja'alahu, sai Allah ɗin da kansa ja'alahu, ya sanya shi, shi wannan almar'a, abin da aka tsoro muku da shi don ku kiwata dabbobin, sai Allah ya sanya shi kuma ghutha'an ahwa, ya koma karmami, yayi baki, ya lalace. Duk inda kaji Allah ya zancen tsiro ya fito ya lalace, kinaya ce da jan hankali akan yadda rayuwar mu take. Faja'alnahu haba'an mansura tazruhu riyah. Yanzu nan kama in anzalnahu minas sama faqtalata bihi nabatul ard. Tsiro ya fito, ya yabanya, ya girma, in an jima ya zama hutama, ya lalace. Haka rayuwa. An haife ka, ka girma, ka tsufa, ka yamushe, ka mutu. Shikenan fa an gama da kai. Dan haka kenan rayuwar tsirrai ta riƙa zama darasi a gare mu don mu zamanto gurin bauta Allah. To gaba kuma.
سنقرئك فلا تنسى.
Gaba.
إلا ما شاء الله.
Sanuqri'uka, Allah ya ce sanuqri'uka, da sannu Uka za mu karantar da kai, sanuqri'uka za mu karantar da kai. Ashe shi annabi Muhammadu Allah ne malamin shi, Allah ne ya karantar da shi. Dan a sura ta wato 96 ayar farko ya ce iqra.
اقرأ باسم ربك الذي خلق.
Iqra, kai karatu, bi ismi, da sunan, rabbika, Allah mai dinanka, allazi, wanda, khalaqa, ya halitta. To tunda Allah shi yake koya annabi karatu, dama ya faɗa akan izu na 7, ya ce ar-rahmanu.
الرحمن علم القرآن.
Ar-Rahman, sarki Allah mai kyauta, allama al-Qur'an, shine ya koyar da al-Qur'ani. Wa allamaka ma lam takun ta'lam wa kana fadlullahi alayka azima. Allah shine malamin annabi Muhammad, shi ya koya masa. To sai ce sanuqri'uka, za mu karantar da kai, fala tansa, fala tansa, ba za ka manta ba, illa ma sha Allah, illa sai dai ma sha Allah, sai dai abin da Allah ya so. Sai a ce kenan sai iya abin da Allah ya so ne zaka manta din, ko ba haka ba ne? Sanuqri'uka fala tansa, za mu karantar da kai ba za ka manta ba, illa ma sha Allahu, haka Allah ya so. Wato sai abin da Allah ya so shine zai tabbata, ba shine za ka manta din ba. Me Allah ya so, abin da Allah ya so shine sanuqri'uka fala tansa, ba za ka manta ba. Saboda shi Allah la yadillu rabbi wa la yansa. In fact shi Allah baya mantawa. Ita mantuwa ai aikin shaitan ce. Wa ma ansanihu illa shaytanu an adhkura. To irin wannan istisna'i din irinsa ne koma cikin suratu Hudin. Wa amma allazina su'idu.
فأما الذين سعدوا ففي الجنة خالدين فيها.
Yawwa.
ما دامت السماوات والأرض إلا ما شاء ربك.
Haka yake.
عطاء غير مجذوذ.
Yana maganar allazina, waɗanda su'idu, suka ci nasara, suka arzuta. Malam, ko shugaban ƙasarku a yau aka ce kai shugaban ƙasa ya arzuta wane, arzikin nan ina ga ba abin da za a raina ba ne. Ba haka ba ne? Sai aka ce yau Allah ne da kansa ice wane na arzuta shi, arzikin ba na duniya ba, na lahira. Wannan arzikin ya yake? Eh? Sai ce to fa ammal ladina su'idu, waɗanda suka rabauta, rabauta, rabo irin na Allah, Allah ya rabautar da su. Sai ce fa fil jannati, irin rabon da suka samu daga Allah suna cikin aljanna. Kuma aljannar menene? Khalidina fiha, me za su dawwama a ciki. Khalidina, za su dawwama a ciki. Sai ce ma damatis samawati wal ardu, mutukar dawwamar sama da ƙasa. Wani sai ce da kai a mutukar dawwamar sama da ƙasa kenan iya daɗewar da za ka yi a aljanna, iya daɗewar da sama da ƙasa za su yi. Kenan za a kai lokacin da babu aljanna. Kun kula da wannan? Ka ga ba a yi karatu ba. Shi wannan littafin na ƙur'ani littafi ne wanda yana da wasu shika-shikai da ya bambanta da sauran littattafan duniya. Allah yana nan lokacin da ba kowa ba komai, sai yi duniya. Duniya tana nan, tana nan, yau da gobe da gobe aka yi annabawa har aka samu annabi Muhammadu. Wanda shi annabi Muhammadu kafin shi an samar da yare iri-iri, har da yaren Larabci. A cikin yaren Larabcin sai aka samu annabi Muhammadu. Ana nan, ana nan, annabi Muhammadu na nan, sai aka saukar masa da Alƙur'ani da wannan yaren. Kaga Alƙur'ani ya zo ya tarar da annabi Muhammadu. Shi kuma annabi Muhammadu ya zo ya tarar da yaren Larabci. Shi kuma yaren Larabcin ya zo ya tarar da duniya. Ba haka ba ne?
To wannan yaren na Larabci yana da tasiri mu fahimce shi da kyau, fahimta salima, domin zai taimaka mana mu fahimci littafin yadda ya kamata. Idan na ce da kai to yanzu ba wane ba shi ba kaza, in ku kaga wane ya samu kaza sai ranar da jaki zai yi ƙaho. Ai muna jin irin wannan ko? Me kenan yake nuna?
Ba za a samu ba kawai.
Fasararsa me kenan?
Ba zai
Ba zai yi ba.
Kawai ba zai yi ba. To da za a samu jaki da ƙaho ba?
Iya yi.
Zai yi? Ba zai yi ba dai. Ai in Bahaushe ya ce ni da in je Kano sai ran da jaki ya ƙaho, abin da yake nufi kwata-kwata ba zan je Kano ba. Ko da za a samu jakin ya yi ƙahon ba zai je ba. Saboda a iya imanin Bahaushe da ya ce sai ran da jaki ya ƙaho, ya yarda ya gamsu jaki ba zai taɓa yin ƙaho ba.
Ba zai yi
To ai ba shi ya halicci jakuna ba. Idan an tafi wani ɓangare na duniya jakunansu suna da ƙaho.
Gaskiya.
Ba haka ba ne? Amma ya faɗa ne bisa ga saninsa da yake da shi akan jaki na ina, na iya inda yake. Ko da za a samu jaki mai ƙaho a wata nahiyar, wallahi ba zai ba. Dan fassarar ta shine ba zan je Kano ba. To shine irin wannan Balarabe yakan ce ma damatis samawati wal ardu, mutukar dawwamar sama da ƙasa, wato har abada. A iya sanin Balarabe da sama da ƙasa babu ranar ɗebe su. Tunda sanda larabcin yake babu addinin, ba a san Allah ba, ballantana a san Allah shi i sama kuma zai yayi ta, shi i ƙasa zai yayi ta. Iya abin da ke cikin zukatansu a yaren shine saman nan haka baban baban babanka ya zo ya tarda ta ya tafi, babansa ɗansa ma haka, ɗansa har zuwa kan babanka, kai ma haka zaka tafi ka bar ɗanka, shi ma ya bar ɗansa, tana nan ba za ta gushe ba. Shine ma'anar ma damatis samawatu wal ardu. Abin da zai nuna maka cewar dindindin ake nufi, ƙarshen zancen sai Allah ce a ɗa'an mema
غير مجزوز.
ata kyauta ce ita aljannan nan ghairu majzuz, ba wacce za ta yanke ba, ba za ta taɓa yankewa ba dindindin. Ma'anar ma damatis samawati wal ardu shine ata ghairu majzuz, kyauta ce wacce ba za ta yanke ba. Kenan duk wanda ya ce aljanna za ta ƙare, wuta za ta ƙare, wannan kwata-kwata bai san ma ƙur'ani ba, bai san yaren larabci ba, bai fahimci Allah ba kwata-kwata. Aljanna da wuta shi sa a gurare da sau 88 Allah ya magana jahannama. A ciki akwai guraren da in ya ce khalidina fiha sai ya tsaya haka, wani gurin kuma sai ya ƙara da cewa khalidina fiha. Ita ma aljanna haka, khalidina fiha abadan. Na ma damatis samawati wal ardu, to shine abadan din kenan. Ma damatis samawati wal ardu in baka santa ba, saboda Allah ya san akwai waɗanda za su ɗauki abin kamar a yadda su suka fahimci sama da ƙasa. Ai baka san sama za ta ƙare, ƙasa za ta ƙare ba sai da aka saukar da Qur'ani. Ai Allah ne ya gaya maka. Da bai gaya maka ba, kai balarabe ne kawai, a iya larabcin ku kun san sama ba ta da ranar ɗaukewa, ƙasa ba za ta yage ba. Tunda ai addini ne ya zo da cewa za a yage sama da ƙasa. To shi kuma larabcin da ba addinin sai larabcin. A larabcin kuma ba ilimin cewa sama za ta tashi, ƙasa za ta tashi. Ma'ana yadda ake kallon sama da yadda ake kallon ƙasa har abadan abidi na dindindin ba ranar lalacewarta. Domin Balarabe bai taɓa ganin sanda rana ai sama ta lalace ba ko ƙasa ta lalace, bai taɓa ganin alamar za a naɗe sama ko a naɗe ƙasa ba, bai ma yadda za a naɗe saman da ƙasan ba. Shi sa ya amfani da ita a matsayin karin maganar sa in zai nuna har abada sai ce ma damatis samawati wal ardu. Shi kuma Allah da ya ɗauki wannan ya sa a cikin littafinsa dan kada ka koma da irin wancan tunanin, sai ya sa maka ilimin addini, ice ata'an ghair majzuz, kyauta ce wacce ba ta yankewa. To daga ran da aka saka aljanna aka ce ma damatis samawatu, iya tsawon lokacin shine gwargwadon lokacin da sama za ta yi. To sama ta ƙare aka lalata aljanna, ai ta zama majzuz, ta zama kyauta wacce aka yanke ko? Ina ga sai mu tsaya a nan mai sallah ko? Yawwa. Illa ma sha Allah mun kawo ta a suratul Hud, sura ta 11. Mun ji fa ammal ladina su'idu, waɗanda suka rabauta. Rabon fa waye ba da shi? Allah subhanahu wa ta'ala.
Kamar yadda ka san rabo in Allah ya ba da shi duk duniya babu wani rabo da ya kai irin wannan rabon. Haka in ya wulakantar wulakanci duk duniya da lahira ba mai iya irin wannan. Fa yawma izin la yu'azibu azabahu ahad, sannan wala yusiqu wasaqahu ahad. In Allah ya ce ya daura wane to ya dauru. In ya ce ya ma wane azaba to ya azabtu. Wa man yuhinillahu ya ce fama lahu min mukrim. Suratul Hajji sura 22. Wanda duk Allah ya wulaƙanta kwata kwata ba shi da mai girmama shi. To ni ko ina ganin akwai girmamawa idan aka ce Allah ya ci ɗamarar zai maka azaba ta wulakanci ƙarshe, amma a ce a ƙarshe kuma akwai ranar da azabar za ta zama ta zama ba zafi, ta sani, ta zama ba ita ma. Allah da gaske yake. Rayuwar nan ta al'abadiyya in an koma lahira gaskiya ce. Za a rayu rayuwa ta dindindin. Karya wannan tunanin gaba ɗaya karya addinin musulunci ne da karya ƙur'ani da karya Allah gaba ɗaya. Because gaya min dalilin ibada gaba ɗayanta. Babu. Allah da kansa ya ce waɗanda suka bi shi ga abin da zai ba su, waɗanda suka saba mishi ga abin da zai musu. Ya ce wannan dindindin, wannan ma dindindin. Sai wani mutum ya zo ya ce ba dindindin ba. Waye wannan mutum? Ku ƙoƙari in kun sami irin wannan mutanen, na san akwai masu wannan tunanin, ku ce to kai a yaren gidanku me fassarar abada? Khalidina, ya fassara iya khalidina fiha, sannan me ma'anar abada? Khalidina fiha abadan. Ya fassara muku da yaren gidansu in an faɗi wannan kalmar a Ƙur'ani me take nufi abadan.
To sai sauran abadan din ne cikin Qur'ani ke abadan, ita wannan ba abadan ba.
To akramakallahu, akwai irin masu wannan tunani.
Eh.
Suna zan kawo wata aya.
Yawwa.
Huwal awwalu wal akhir.
Eh.
Suna zan gina fahimta akan wannan aya.
To me kenan?
Allah shine na farko kuma shine na ƙarshe.
A ina yake na farko?
Wanda yake da shine na farko babu komi.
Eh.
Haka za a lokacin da babu komi.
Har yanzu ma haka ne. Har yanzu ma haka ne. Idan Allah ya zama shine huwal mema?
Awwal.
To annabi Muhammad ya ce qul in kana lirrahmani waladun fa ana, to annabi ya zama awwalu. Amma a me? A abidina. Shi kuma Allah a me yake al-awwalu? Ashe Allah awwalu ne a wani gurin. Ni yanzu zan iya zama awwalu a wani gurin. Da aka buɗe ɗakin nan waye awwalu na shigowa? Shine awwalu. Al-akhiru, shi Allah al-akhiru ne a me? Sannan ɗan wuta in ya zama al-akhiru a wuta sai me? Allah zai shiga wuta ne? Sarka huwal awwalu wal akhiru, huwal awwalu a me? Yanzu a cikin mutane wane ne mutum na farko da aka halitta?
Adam.
Shine al-awwalu? To ashe ba Allah ne al-awwalu ba. Tunda shi kai ma kace Adam ne.
A mutane.
Oh, to idan ashe layin Allah daban layin mutane daban. To ya zaka ɗauko ayar da ke magana akan Allah ka ɗora ta akan mutane? Wannan akwai hauka a ciki.
Gaskiya.
Akwai rashin fahimta a ciki. Sannan a mutanen duniya, mu da muke a duniya, labudda akwai mutumin da sanda za a tashi duniya akwai mutumin da shine zai yi mutuwar ƙarshe, ya zama shine al'akiru.
Gaskiya ne.
Ba haka ba ne?
Sai an samu wani.
Dole tana sama al'awwalu Adamu ne, lalle akwai al'akiru.
An samu wani wanda shine zai mutu ƙarshe.
Yini muna nan muna nan muna akwai wani yini wanda Allah yake ce masa yaumil akhir. Yu'minuna billahi wal yawmil yinin me? Ashe wannan yinin shine al-akhir, kuma Allah shine al-akhir. Da wurin da Allah waye al-akhir? Allah al-akhir ne a wani gurin.
Wannan wunin kuma shine al'akirun, ana maganar yininnika. Da ke Allah ba wuni ba ne, kamar da Allah ba mutum ba ne.
Gaskiya ne. Haka yake mallam.
A akuyoyi akwai akuya al'awwalu ta farko.
Ƙwarai kuwa haka yake.
Ƙwarai kuwa.
Gaskiya ne.
A tsirrai akwai tsiro wanda yake shine al'awwalu. A mata akwai mace wacce ita ce al'ula. Al'umma al'umma Allah ya ce wa qalat ulahum li ukurahum. Ga awwal ga akiru. A komai ma akwai awwal akwai al'akiru, a komai ma.
Gaskiya ne.
A komai ma. Wa ana awwalul muslimina.
Tashi ɗan da mutum akwai ta farko akwai ta.
Hatta shaida da kake akwai ta farko da ka zo duniya, kuma akwai ta ƙarshe in naka mutu.
Haka yake.
Ita ce ta farko, ita ce al'awwalu, wacce za ka yi da za ka mutu ita ce al'akiru. Kuma saboda nan layin ba layin Allah ake magana ba. Yes. A sarakunan Maraɗi akwai awwalu wallahi, akwai kuma al'akiru. Akwai sarki na farko a Maraɗi, akwai kuma na ƙarshe.
Haka matawa.
Haka tawa. Shugabannin ƙasar Nijar akwai na farko kuma akwai na ƙarshe. Shugabannin ƙasar Najeriya akwai na farko kuma akwai na ƙarshe. A 'ya'yanka akwai awwalu akwai akiru dole. Lakwal ɗin da kai akwai 'yan aji wanda su ne al'awwalu na farko a makarantar da aka yaye. Za a samu al'akiru wanda daga su ba za a ƙara yaye wani ba, za a mutu ko duniyar ta tashi ko makarantar ta rushe.
Gaskiya ne.
A komai akwai awwalu akwai akiru. To ba za ka ɗauko abin da ya shafi Allah ka haɗa shi da bayi ba. Ai shi Allah laisa ka mislihi shay'un wa huwa samiul basir.
Gaskiya ne.
To kaji.
Yes. Saboda haka ku sake komawa kan wancan aya. Ma damati samawat wal ard. Saboda da wani wanda zai ce ah ok gaba ɗaya rayuwar lahira ma iyakar yanayin rayuwar sama da ƙasa ce, ice a'a illa ma sha'a rabbuka, iri ɗaya da sanuqri'uka fala tansa illa ma sha Allah, illa ma sha'a rabbuka. Dan mu gane ice ata'an me khair majzuz, kyauta ce wadda ba ta yankewa, ba ranar karewa, ba ranar fita daga aljanna.
Gaskiya.
Shine ma'anar wa bashirin lazina amanu wa amilu salihati anna lahum jannatin tajri min tahtiha al-anhar khalidina fiha.
Gaskiya ne.
Daga ran da aka ce za a fita daga aljanna, waɗannan ayoyin sama da guda 100 sun zama ƙarya. Shi ko Allah baya haka, bai ƙarya, bai magana ka gaba ta tabbata ba.
Gaskiya ne.
Yo ga alƙawari ma akwai na farko akwai na ƙarshe. Wa iza jaa wa'adu ulahuma, sannan wa iza jaa wa'adul akhir.
Gaskiya ne.
Okay.
A al'ummomin da za su shiga wuta gashi nan qalat ulahu li ukrahu. Ka gani?
Gaskiya ne.
An gane wannan?
قل إن الأولين والآخرين.
Lama jamu'una. To zuwa waɗannan addan duniya fa qul innal awwalina kaji su awwal wal akhirina kaji su akiru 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 suna da yawa.
Suna da yawa mallam.
Amma da ke in ana maganar Allah daban, maganar halittun shi daban, kar a riƙa haɗawa. To shikenan mun ji. Idan fa aka ce huwal awwal, sai ka ce wai Allah shine farko. Farkon nan me ma?
Da yake raye yake.
Ba amsa. Ba amsa. Tunda ba na halitta ne. Ba amsa.
Dole dai sai an sa.
Huwal awwal me kenan?
Shi ne farko tun ba
Wal akiru. To tsakanin al awwalu da al akiru ina ya dan tsakiya? Ai idan mutum biyu ne kawai sai a ce wannan ne awwal wannan ne akhiru ko? In sun kai uku wannan awwal sai wannan ne na biyu wancan akiru. In sun kai 100 wannan ne awwal sai sani salisu rabi'u Hamisu sadisu saminu tasi'u ashiru har aje na ɗarin sai a ce shine al'akiru. To shi in Allah ya zama al'awwal wal akiru su waye yan tsakiya?
Gaskiya.
Ku kenan? Kun shiga layin Allah kenan? No. Shi Allah shi shi kaɗai shine awwal wal akiru. To a me? In kana ƙoƙarin ka ce a halitta tun da ba kowa shine na farko, aka.
Tafi aka tafi aka tafi sai aka ƙare, shine zai zama na ƙarshe. Ka sa Allah a layin halittu, shi ko ba halitta ba ne. Fala tadribu lillahi al-amsal. Idan ka ce Allah shine na farko, to sama ce ta biyu, sannan ƙasa, sannan itatuwa da tsirrai da ciyayi, sannan Adamu da matarsa, da ni da kai ma za mu shigo layi. Allah ne ɗaya, na biyu, na uku, na huɗu, kila za ka zama kai ne na miliyan 559 da kaza da kaza da kaza. Sannan kuma sai an koma can sai a ce Allah ne na ƙarshe. Da kai da Allah kenan layin ku ɗaya, waye kai? To shikenan, wal zahiru wal baɗinu kuna ina ku kuma tsakani? Tunda kun shiga tsakanin awwal wal akhir, kuna tsakiya. Sama ma tana tsakiya ko? Ba ita ce al akhir ba, ba ita ce al awwal ba. Al awwal shine Allah. Sama da ƙasa suna tsakiya ko? Bayan za su ƙare, Allah ya zama shine al akhir. Kenan sama da ƙasa suna jerin Allah. To wal zahiru wal baɗinu su waye a tsakiya? Da awwalu da akiru da zahiru da baɗinu a ɓangaren Allah wani abu ne daban, bai shafe ni ni da kai ba kwata-kwata. Sannan menene fassarar in kana son ka ɗauki al'awwalu ɗin can ka gane ta da kyau? Huwal awwalu ko? Da mutum ya fassara huwal awwalu sai ka ce ame Allah ne na farko, ame
Babu reference.
ame. In ka ce a halittu, shi ma halitta ne kenan. A samuwa, shi ma wani ne ya samar da shi kenan, samamme ne kenan, samar da shi aka yi.
Ba amsa.
Yes. Kula da wannan. Sannan dan a gane al'awwal ɗin nan, mu je sura 112, tana nan da kuke so mun gama izin. Qul huwallahu, suratul ikhlas. Allah ya ce
قل هو الله أحد.
Sai ka tambayi irin wannan mutanen, ya ce qul huwa Allahu, ka ce shi Allah shine mai ahadun. Menene bambancin al'awwalu da ahad? Anan za ku gane ba su karatu ba irin waɗannan mutane. Wallahi awwal da ahad ina bambancin su? Idan aka ce wannan shine al'awwalu, dole sai an samu sani da salisu da rabi'u da waye da waye, sannan a samu al'akiru, domin ai jeri ne na kirge. Amma a nan Allah yana ce mana huwal awwalu wal akiru, ba kowa tsakanin awwalun da akiru. Nan da awwalu da akiru ba ana nufin shine farko shine ƙarshe, wasu kuma suna tsakiya ba, ba wanda ya isa ya shiga wannan tsakiya. Nan ana nuna maka haka ne, shine na farko shine na ƙarshe, ma'ana ba wani, ba wata, ba wasu, ba a yi ba, ba a yi, ba za a yi ba, shi shi kaɗai ne kwal. Magana kenan. Ba a yi ba, ba za a yi ba, ba a yi, ba wani, ba wata, ba wasu, ba komai, ba kowa. Huwal awwalu wal akiru.
A haɗe suke.
Shi kaɗai ne. Ma'anar awwalu wal akiru, shi kaɗai ne. Ame wahadahu la sharika lahu. Ma'ana kenan a komai Allah shi shi kaɗai ne. Shi ne na farko, shi ne na ƙarshe, shi kaɗai. Idan Allah ya azurta ka da ɗa, ɗan kuma ƙwaya ɗaya mai suna Bello, matar sai ta mutu, matarka, kuma baka yi wani auren ba, kuma baka da nufin wani auren, har ka tsufa sai ka mutu. Waye ɗanka na fari? Ce Bello.
Bello.
Waye ɗanka na ƙarshe? Ce Bello.
Bello.
Ya zama awwal wal akhir. Ma'ana kenan shine na farko, shine kuma na ƙarshe.
Na farko da na ƙarshe. Haka Allah.
Ba wani a tsakani. Ma'anar kenan Allah shi shi kaɗai ne, kwalli ɗaya ƙwallon ƙwal, ba kowa ba komai, shi kaɗai ne kawai. Shine ma'anar huwal awwal wal akhir. Amma ba ana nufin akwai su a tsakani, su sama da ƙasa wai suna tsakani, sai sun ƙare sai ya zama shine al akhir.
An dangana su da Bai ba.
Kai kai, wannan ƙazantar ta yau.
Bai ba.
No, huwal awwal wal akhir, shi kaɗai ne. Fasara kenan, huwal awwal wal akhir, shi kaɗai ne. Shine fasarar qul huwallahu ahad. Ahad ai ahadiyya ta fi awwaliya ma. So da sautari in aka ce awwal, ana sa ran abin da zai biyo ba. In aka ce na farko, a to akwai na biyu, akwai na uku, akwai na huɗu. To dan kada kai wa Allah irin wannan kirgen, shine na farko, A to bayan shi akwai wani, akwai wani, akwai wani. Aka ce a'a. To huwal awwal din wal akiru, ba a ce huwal awwalu wa huwal akiru ba. Huwal awwalu nan take wal akiru shine na farko, daga nan ba a ƙara wani ba, kuma shine na ƙarshe.
Ba a samu wani Allah.
Babu wani Allah, shi kaɗai ne, wahdahu la sharika lahu, shine kaɗai. Huwal awwalu wal akiru, Allah shine kaɗai. Kar ku sake haɗa shi da wasu halittu da za a ce wai akwai wasu a tsakani, shine ya zama a ƙarshe. Babu. Shine ma'ana al-ahad, ahadiyya, ahadiyya. Allahu ilahun wahid.
Wato shi sa mallam masu irin tunanin nan suke ganin cewa akwai da aljanna da wuta za su ƙare. Sai sha ɗan bayani, sha ɗan haɗa, sha cewa kamar ɗan aljanna ba aljanna za ta rage ƙarewa ba, bale shi shiga wata wahala. A'a, duka tare da shi da aljanna tare za su ƙare. Sha cikin wannan jin daɗi na aljanna sai su ƙare tare, haka wutan ma da ɗan wuta tare sai su ƙare.
To bari mu Da aka ji, bari mu ɗauki wannan magana.
Kenan sai Allah ya zan ƙarshe.
Mutum yana gama kayan, yana ƙare magana, sai ka ce to alga ta malam, saura aya da ta faɗi haka. Wasu malaman suna rena muku hankali wallahi. Ya gama magana, to mun ji fassarar, sai bakin cewa da ɗan aljanna da shi da aljanna za su ƙare tare.
Tare.
Ja bakin. In ba bakin to who are you? Waye kai za ka gaya mana ra'ayinka?
Gaskiya ne.
To ku kula da wannan da kyau. An gane ko? Cewar tare za su, mu ɗauka za su ƙare taron, kamar yadda ba Allah ne ba shi ya faɗi. Da wuta da ɗan wuta za su ƙare tare. Wannan surar da muke karanta, bari mu yi tsalle tsalle mu tafi can ƙarshe. Alladhi yasla naral
الذي يصلى النار الكبرى. ثم لا يموت فيها ولا يحيا.
To ya kenan? Summa la yamutu fiha wa la yahya. Kai ka ce za su ƙare. Innahu man yati rabbahu.
إنه من يأت ربه مجرما فإن له جهنم خالدين فيها.
La yamutu fiha dai.
لا يموت فيها ولا يحيا.
Wa man ya'mal kuma.
ومن يعمل من الصالحات وهو مؤمن فلا كفر.
Ulaika lahumul jannatu. Ita ce ko? Wa man ya'mal min as-salihati wa huwa mu'min.
ومن يأته مؤمن.
Eh, haka ne. Wa man yati mu'minan qad amila as-salihati.
قد عمل الصالحات فأولئك لهم الدرجات العلى.
Ya isa ka je jannatu. To ya za a yi da wannan? Kai ka ce da ɗan aljanna da aljanna za su ƙare, da wuta da ɗan wuta za su ƙare. Ba daidai ba ne. Saboda haka illa ma sha Allah, sai abin da Allah ya so. Ma'ana abin da Allah ya shimfiɗa shi ne kawai yake wanzuwa. Saboda haka a nan gurin kaji sani, mu koma suratul Hud din. Mun ji ɗan aljanna jaza'an ata'a ghaira majzuz. To kuma wa ammal lazina shaqu, su kuma fa?
وأما الذين شقوا ففي النار خالدين فيها ما دامت السماوات والأرض إلا ما شاء ربك. إن ربك فعال لما يريد.
Fa'alun. Yace wa ammal ladina shaqu, sai waɗanda suka samu rashin arziki, matsiyata, su kan fafi jahannam, suna cikin wutar jahannama, su ma khalidina fiha, za su dawwama a ciki. Ma damati samawati wal ardu, irin dawwamar sama da ƙasa kenan, su ma har abada. Shi yasa ce illa ma sha rabbuk. Inna lalle ya kawo harfin taukidi. La shi Allah tabaraka wa inna rabbaka, lalle mai ranka Allah, fa'al, mai yawan aikata, ma yuridu, abin da ya nufi. To shi sa nake gaya muku ayoyi da daman an ɗauki wancan tunanin na masu wannan tunanin za su tashi. Na ce abadan har abada, abadan har abada.
Da wani.
Ko cewa in nan mutu nan Tawa, in talaka ne ni, sai a biɗi duk ƙasar da ta yi kowa talauci, sai a tadda ni can wurin in yi ta talauci har abada ba zan mutu ba. In kuma ina da arziki nan Tawa, in nan mutu sai a tadda ni kamar irin su Dubai, su America, in yi ta kuma dawwama cikin arziki. Shi ma ba aya. Mun yi tambaya shiru sosai.
Ko shi ma akwai mai faɗa irin haka? No, no, no. Ka san wato ka gane ko ku bar abun a tsanake. Rayuwa yanzu ta kai wani irin yanayi wanda akwai tunaninnika na philosoph wanda sun tsaya sun karanta philosophy. Ka gane ko? Akwai littattafan philosophies da yawa. Wani ba tare kuke rayuwa da shi ba, ya je ya karanta littattafan philosophy sai ya ɗauki abin ya zuba a ƙwaƙwalwar shi, sai kuna magana addini sai ya riƙa jeho magana, ba zai gaya maka a littafi kaza na karanta ba, sai ya lalubi wata aya da zai ɗan kamanta ya maƙala ya nuna maka ai yayo bincike, yayo karatu, ga abin da ake nufi a wurin. To kamar da nake sha faɗa, wannan Ƙur'anin mu riƙe shi da kyau, shi ne zai riƙa tankaɗe mana, shi ne Alfurƙan, shi zai riƙa rarrabe mana gaskiya da ƙarya. In ka sake shi ka ce ka bi abin da malami yake faɗa, to akwai matsala. Shi yasa muke da kullun jan hankalin kanmu mu zamanto masu kafa hujja da aya.
Gaskiya.
Duk abin da za mu ya zama ga aya, ga abin da Allah ya ce. An gane ko? Ƙoƙarin sai ka faɗi wani abu da zaka burge mutane kai ya sa ka manta da ayoyin Ƙur'ani. A kula da wannan don Allah. Mu ƙoƙari mu ƙwaci kanmu, mu taimaki kanmu, mu rufa wa kanmu asiri, mu ƙarfafi juna, mu wa juna gyara, mu gudu tare mu tsira tare. Wannan shine babban hadafi da kuma manufa ta abin da muke ta ƙoƙarin wayar da kanmu akai. An gane ko? To sani ƙuri'uka falatansa illa ma sha Allah, sai abin da Allah ya so. Innahu ya'lamul jahara, kace ko ba karanta ba?
إنه يعلم الجهر وما يخفى.
Innahu lalle shi Allah Tabaraka wa ta'ala ya'lamul jahara, yana sanin abin da yake a bayyane, wa ma yakhfa, da abin da yake ɓuya. Shine a cikin izu na 4, wato izin Tabara, cikin Suratul Mulk, sura ta 67, daidai kan aya ta 13, Allah yake cewa wa asirru qawlakum.
وأسروا قولكم أو اجهروا به إنه عليم بذات الصدور.
Yawwa. Wa asirru qawlakum, ku sirranta maganganunku in kun so, aw jaharu bihi, ko ku bayyana maganar, duk ɗaya. Innahu shi Allah fa alimun, masani ne bi zati sudur, da abin da ke cikin ƙirji, baka faɗa ba ma ya sani. Da ka faɗa kenan da kakka faɗa duk matsalar ka ce, shi ya sani. Kenan Allah ya san waɗanda za su zo su faɗo wasu maganganu, to duk ya tanadi amsoshin su duka suna nan cikin Qur'ani, an buɗe za a gani. Da haka mu zamanto masu yawan karatun Qur'ani da bincike. Suna ɗaukar in aka ce bincike shine ka ɗauki aya ka karanta ta, sai ka rufe Qur'anin, sai ka koma gefe ka riƙa yo tunani, to nan fa ana nufin kaza ke. Wai shine bincike, wai research, wai bincike kace to yawwa tun da kaga Allah ya ce kaza to kaza ke. Shikenan da safe ka tara mutane ka je kai kaza ne ba. Ba shine bincike ba. Idan ka ɗau aya kana so ka bincike a kanta, to kana da aiki jajawur a gaban ka. Na farko ita wannan ayar sai ka ɗauki gaɓar farko, sabbih isma rabbikal a'la. Sabbih, wannan kalmar daga ina take? Sabbih ai daga subhana ce. Sai ka ware duk subhana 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 na Qur'ani kaf, ta juya ta koma sabbih. To sabbih sabbi fasabbi fasabbi wasabbi wasabbi sabbihu sabbihu fasabbihu fasabbihu wasabbihu wasabbi yusabbihina yusabbihina sabbahu sabbahu a'a sabbaha sabbaha sabbaha. Duk inda kalmar take da irin wannan sai ka ware su kaf, kai ta karanta su. To kaza su nan gurin can gurin kai shine tadabburin da aka ce afala ya tadabbaruna alquran am ala qulubin aqfaluha. Sai ka zo to sabbi isma rabbika. To isma mai kenan? Ikra bi ismi rabbika allazi khalaq. To ismuhu Yahaya lam naj'al lahu min, to ismuhu almasih yati min ba'di ismuhu Ahmadu lam naj'al lahu min qablu samiyya. Ismu ai shine ma musamma musamma ajalin musamma. Duk abin da ya shafi kalmar ismu ka ware su, ismu rabbika, ismu rabbihi, ismu rabb, ka kallace su da kyau don ka gane meye ismu din ma. Isma sabbi isma rabbika, to ismu rabbika, ismu rabbuhu, Ismuhu haka haka haka. Rabbu, rabbu daga me yake ne? Rabbu yurabbi, rabbu, rabbaniyuna, arbaba. To rabbus samawati, rabbukum wa rabbu abaikum, rabbuna, rabbana, rabbina, rabbahu, rabbuhu, rabbihi. Kai tai kar ka gaji, sai ka ware su duka daga Fatiha har Nas. Al'a'la, allazi khalaqa, kai tai. Idan ka tsaya kai haka, ka tsaya duk tunanin da zaka ya zama a iya cikin waɗannan ayoyin, kar ka fita. To in ka zo ka ce kaza ne, ba mai iya ture ka.
Gaskiya.
Mutukar da ka karanta rufe aka yi ka ce yawwa bari in ga, to ka halaka wallahi. Ka shiga daji a guje, ka shiga cikin saura.
Ba wata amsa.
A kula da wannan. Shi ne za ka kayo tunani, ka zo ka faɗi abin da kuma sai ka ji an ce a to da ka ce haka can kuma ba.
Sai a kasa warwarewa.
Kuma ina gaya muku, duk sanda ka je ka yo bincikenka, kai da kanka sai kake shakkar ka fito ka bayyana. So da kai in za a yi karatun nan, in dai Mustapha na nan, wato in kana jin tsoron kai karatun saboda ya faye tambaya kenan kana tsoro, to karatunka ba gaskiya ba ne. Ai da ka ji ɗar to baka shirya ba, kuma ba gaskiya ma ka shiryo ba. Ya ƙwarai kuwa, in dai ka ji ɗar na ai ma tambaya, wallahi ka ma janye, kar ka halakar da jama'a, ka fasa. Ka gane ko? Amma kan ka zo ka bayyana karatunka da ka yi a ɗaki, kai ka fara ƙure kanka, ka fara tambayar kanka. Bari ka ɗauka cewa Bello ne ya kawo wannan karatun, sannan ni kuma ban yadda da karatun ba, bari in ga ya zan yi na ƙure Bello. Kai kaɗai ka ce to in Bello ice kaza, to waccan ayar fa da ta ce kaza, ya zai da wannan gurin? Ai ga wani kai ta ƙoƙarin ƙure Bello. In kaga ka ƙuƙure shi, to ka ƙure kanka fa, to sai ka shiru, ka kowa iji. Wannan ita ce hanya mafi sauƙi.
Salon alun kenan.
Amma wani lokacin ƙoƙarin mu burge, bari ni ma in fito da wani abu da ba a taɓa ji ba sai a bakina. To wannan ba ƙaramin matsala ba ce. Ba ƙaramin matsala ba ce, ina gaya muku. Mu kiya, wato in ka ji wani malami ya ce kaza, sai ka eh wallahi haka ne ko. La, kaga ya haɗa ayar ta yi daidai masaniya. To kada wannan ya burge ka, ba shi ba ne yayi, Allah ne yi. Allah ne yake bayyana kayansa a cikin littafin. Kar ka ce tunda Malam Bello yayi haka ya burge ni, ni ma bari. Sai ka je ka ɗauko da dakala da ya dakuluna ka fassara duluki. Kaga an yi ɓarna. Duluki mai kaulasa, ka ɗauko dukuli mai ha kasa. Ba ta yi ba.
Mallam ko duluki to mallam.
Ya. Eh.
Akwai wanda ya ce duluki gogewa.
Ka gani ko? To irin wannan abubuwan, wato Allah dai ya kama wani lokaci wanda sai mun yi taka tsantsan. Yes. Irin wannan kamar da nake gaya muku, da ya gama faɗa sai ka ce ina aya. Kar ku ɗaga ƙafa daidai da sakan ɗaya in mutum ya faɗi abun da ba haka yake ba. Shirun kuwa ya nuna eh gaskiya ne kenan. Duk in mutum ya yi magana ina gurin, ita ce mafita. Ko zai yi fushi ina gurin. Domin dai mu ba kai ka halicce mu ba. Kuma inda za mu bi ra'ayin wani mutum, wataƙila muna ganin ra'ayin iyayenmu ya fi ra'ayinka. Amma muka bar iyayenmu fa wanda su suka haife mu, muka saba musu da su da iyayensu da malamansu da kowa da sarakunan garinmu, muka bar ra'ayinsu don mu tsira a hannun Allah. Kuma kai from nowhere, daga ba mu san daga inda kake ba, ka ce wai dole yadda ka faɗa haka za mu bi. Ai ya kamata a ce duk ɗan uwa mun girmi haka. Shi yasa nake jan hankalinmu mu kula. Ba yanzu karatu muke ba, da kun ji na shiga daji ku tsai da ni. Ita ce gaskiya. To wai nan ya za a gane haka? Ai ga wani guri can a izu ƙala. Ja gurin. Duk in muka yi magana yanzu ka ji a'a na yi wata magana wacce ba haka Allah ya ce ba, ko kuwa a na faɗa ɗin amma ga wata aya can wacce za ta iya rushe abin da na faɗi a nan, jawo ta. Ita ce magana ta Allah. Don mu samu mu rinƙa yi wa junanmu gyara, muna saita kanmu akan siraɗin mustaqim. A kula da wannan da kyau. Saboda haka sanin ƙuri uka falatansa illa ma sha Allah. Mun yi innahu ya'lamul jahara ko? Yawa sawa'un minkum man asarra alqawla wa man jahara bihi wa man huwa mustakhfin bil layl wa saribun bin Taha ma anzalna alaikal qur'ana litashqa, ya ce me ma? Illa tazkiratan liman yakhsha tanzilan mimman khalaqal arda was samawati ula. Sai ce ar-rahman ko ala arshi istawa. A gaba fa, wa in tajhar bil qawli fa innahu ya'lamu sirra wa akfa. Shine nan gurin. Innahu ya'lamu al-jahra wa ma yakhfa. Allah shine yake sanar da abin da yake a bayyana, wa ma yakhfa, da abin da yake buya. Duka ba abin da za mu yi mu ɓoye ma Allah, ya san komai. Shi Allah ya san yau da jiya da gobe da kullum ma da koyaushe ma. To mu je gaba, sai Allah ya ce menene kuma?
قد أفلح من تزكى.
Allah ya ce kad haƙiƙa aflaha, ya ci nasara. Kad aflaha man tazakka, kad aflaha man zakkaha, kad aflahal mu'minuna. Kad haƙiƙa aflaha, ya ci nasara, ya rabauta, ya ci nasara, ya rabauta. Kad aflaha man tazakka, duk wanda ya tsarkaka ya ci nasara. Aha.
وذكر اسم ربه فصلى.
Wa zakara, kuma ya ambaci isma rabbihi. Sabbih isma rabbikal a'la. Wa zakara isma rabbihi fasalla. Ba wa zakara rabbahu fasalla ba. A wa zakara isma, ba iri da wancan wa dhkurullaha. A wa dhkuru ismallahi alayhi. Sadaka wa zakara isma rabbihi, ya ambaci sunan Allah mai renansa. Fasalla, yayi addu'a ko yayi sallah.
بل تؤثرون الحياة الدنيا.
To kaji wani gurin ko a raga mu ji.
والآخرة خير وأبقى.
Gaji ko? Bal a'a, tu'thiruna, kuna fifita alhayatud duniya, rayuwar duniya. In ji Allah sai ice wal akhiratu, ita lahira, khairun, ita tafi. Bayan ita tafi alkhairi sai ce me kuma? Wa abqa, ita ce wadda ba za ta kare ba. Shine ma'anar abqa. Ma indakum yanfadu wa ma indallahi baqin. Ma indakum, duk abin da ke gare ku, yanfadu, zai yi me? Zai kare, yana karewa. Duk abin da ke gare ku zai kare. Ma indakum yanfad, yanfadu lanafidal bahr qabla an tanfada kalimatu rabbi walau ji'na bimithlihi madada. Ku daina bi ta gaban kyamara. Saboda haka ma indakum yanfadu wa ma indallahi, amma abin da ke gurin Allah sai ya ce me? Baƙin, wanzajje ne, kishiyar yanfadu. Ma'ana ma indakum yanfadu wa ma indallahi la yanfadu. Abin da ke gare ku na karewa, na gurin Allah bai karewa, shine baƙin. Yawwa, inna haza la rizquna ma lahu min nafadin. Da Allah bai kira. Inna haza, lalle wannan, la rizquna, arzikin mu ne da muka baku. Yan aljanna ake ga. Allah ce ma lahu min nafadin, bai taba karewa. Kai an ce zaka goge da kai da wutar, za ku goge ko za ku yi kai da aljanna za ku kare, za ku goge. Malam, duk wahala in dai akwai ranar fita mai sauƙi ce wallahi. Duk wahala in dai akwai ranar da za a fita daga ita, wallahi mai sauƙi ce. Ai azabar wutar jahannama ba wutar jahannama ce a tsoro ba. Kaga lafazin khalidina fiha abada din ya fi wutar jahannama zama abin tsoro. Ita kanta aljannar daɗinta bai kai khalidina fiha abadan din ba. Khalidinan kulud dindindin din shine daɗin. Duk daɗinta in za ta ƙare sai ta koma babu. Yes. Za ga mutum ya yi talauci, ya wahala, ya yawo da riga ɗaya ta yayyage. In Allah ya wadata shi daga baya, wannan wahala ta zama mai tarihi. Wallahi da ina yawo a ƙasa, silifas ƙwaya ɗaya, takalmin shiga ban ɗaki na soso, sai da na shekara 7 duk ya ɓule. Yana ba da tarihi. Muna zaune ga kwarkwata, ga kuraje, ga ciwo, ba tun safe har dare ban karya ba. Yana ba da labari. Na yi kaso shekara 8.
Amma yanzu ba ci a yanzu kaga wannan gidana ne, wancan ma gidana ne, gida na kan kwanan can nawa ne. Yanzu motoci na 13 daga sun tafi Najeriya ma da kaya. Sannan akwai mota kaza, yanzu ma jibi zan tafi Yamai a jirgin sama, zan je Burkina Faso, wata mai kama zan je America. Yanzu wannan da Allah waccan wahala in ya tuno ta ma mece ce? Ta wuce.
Ta wuce. Bai ma tuna.
Yawa. Haka in kuma daɗin da ya ƙare ce, oh, kaga wani kamar ba shi. Shi ne fa duk alhaji a garin nan.
Sai ai na bazabarmi. Yace da kai kuɗi ya kare, har ma baka yi ba.
Da kai kuɗi ya ƙare, gara ma baka yi ba. Ba zamar da ya gaskiya. To ina gaya maka duk wannan ku riga auna su da irin wannan tunanin na aljanna za ta ƙare, wuta za ta ƙare. Ba tunani ne lafiyayye ba, ba tunani ne na gaskiya ba. Wannan ayar kawai ta warware karatu. Inna hadha la rizquna. Lalle wannan arzikinmu ne. Allah ya ce malahu min nafadin, bai taɓa ƙarewa. Malahu min nafadin, ba zai taɓa ƙarewa ba. A kula da gurin da kyau. To muka kalli wannan sai mu ga yes, eh lalle. To ita wannan ayar ma a surar ma sai ta ƙara fito da abu. Wal akhiratu khairun, sai ce wa abqa. Abqa. Ba fa baƙa ba. Baƙa ya wanzu. An ce abin da ya wanzu, abin da ba zai ƙare ba. Abqa, abin da zai wanzu, ma'anar wanzuwa kawai kullum akwai shi. Abin da bai ƙarewa kullum akwai shi. Eh?
Wanzazzhen abu.
Wanzazzhen abu. Baƙin. Ma indakum yanfadu wa ma indallahi baqin. To ita aljannar Allah ice mata abqa, za ta wanzu. Kula da kyau. Fadhakkir, me kace? Yawa. Illa ma sha Allah, innahu jaru ma khafa. Wa dhak. Ina muke ne? Sanuqri'uka fala tansa illa ma sha Allah, innahu ya'lamul jahra
Bal tu'thiruna al-hayata ad-dunya.
wa ma yakhfa. Okay.
Akhiratu khairun.
Wa abqa.
To ashe ba mu yi wa nuyassiruka lil yusra ba. Ko mun yi ta?
Tsallakewa aka yi.
Tsallakewa muka yi, to mu yi ta wa nuyassiruka. Karanta mana.
ونيسرك لليسرى.
Yawwa, gaba kuma.
فذكر إن نفعت الذكرى.
Ka ji magana. Wa nuyassiruka, Allah ya ce annabi muna sauƙaƙa maka lil yusra, zuwa ga sauƙi. Shi addinin musulunci addini mai sauƙi, in ka wahalar da kanka sai ka je ka ta wahala. Addini ne simple, mai sauƙi. Kai waye ba wahala. Ta wasu jandarmomi ne da suka tsare su Malam Idrisa a Yamai akan sallah. Ce kai eske wannan sallar taku ba dan ba a saba da ita ba. Simple, ko me, simple. Simple, simple kawai. C'est très simple. C'est très simple. Ce kawai ba dan ba a saba da ita ba, kawai ta fi sauƙi. To haka wa nuyassiruka lil yusra. Abin cikin sauƙi ne kawai, ba wahala. Shine wa nuyassiruka lil yusra. Fadhakkir kuma.
فذكر إن نفعت الذكرى.
To ga wata gaba wacce take da muhimmanci, ku kula da kyau. Ba wai ƙoƙarin kullum bari in faɗa, kullum bari in ce, kullum a ji na ce, kullum a ji na ce. Ka zama mai yawan sauraro ya fi akan ka zama mai yawan faɗa. Gurin sauraro, ko abin ba zai ma amfani ba, saurare shi. Ka saurari kowanne. Alladhina yastami'una alqawla, masu sauraron magana ko ma wace iri, da mai kyau da mara kyau da me da me duk su ta ji. Amma fa yattabi'una, gurin bin sai su mai kyau ta Allah sai su bi. Ashe sauraro, ka saurari kowa. Kowa in ya ce ni na iya, to ya zo ya koya mana sai mu ji. A ba haka ba ne, kaza ne, sai mu ce to mu ji ka. A kaza kaza, kai ma zo ka faɗi. Kowa ya ta faɗi. Amma gurin bi ka bi na Allah, ka rabu da raguwa. Ka zama mai yawan sauraro. Amma in ka ce kai kana so ka zama mai yawan faɗa, kullum kai za ka faɗi, kullum kai za ka faɗi, to a nan abin da kake da faɗin zai ƙare. Sai ka kuma kai kuma kana ka matsu sai ka faɗa ɗin, sai ka je ka faɗi wanda ba daidai ba.
To shine sai ce har ta kai ga fazakir, ka faɗa ɗin, kai wa'azi, ka tunatar, ka faɗa mutane ɗin. Amma sai ya maka sharɗi, in nafa'ati dhikra. Gurin sauraro da mai amfani da mara amfani duka saurara. Gurin faɗa kar ka faɗi sai wadda ta zan za ta yi amfani. Zakir, ka tunatar, sai ce amma in akwai sharaɗi ya kasance nafa'ati dhikra, sai idan tunatarwar ko wa'azin ko faɗar da za ka yi nafa'at za ta yi amfani ne. Wato ko ka gane wannan abun shine daidai, idan ka duba muhallin da za ka faɗa guri ne wanda ba za a yadda ba, kai shiru. Ya fi ma alheri. Domin sharaɗi ne fazakir, amma ba inna fa'ati dhikra. Idan ka san faɗar da za ka yi ba za ta yi amfani ba, in ka faɗa ka yi laifi. Yes. Shine in ka koma can wazari ya ce wazakir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin.
Gaskiya.
Kuma kai wa'azi kuma ka tunatar, fa inna dhikra, saboda wa'azin ko tunatarwar, tanfa'ul mu'minin, tana amfanar masu imani. Ƙarshen sura ta 50, suratu Qaf, aya ta 45, ice fa zakir bil qur'ani, wa zaka gaya wa? Man yakhafu wa'id, wanda ke tsoron azabar Allah, shi zaka ma wa'azi da Qur'ani.
Innama tunziru man ittaba'a dhikra.
Wa anzir bihi, kai wa'azi da Qur'ani suwa? Allazina yakhafuna an yuhsharu ila rabbihim. Shi yasa zaka kula da wasu group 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 na WhatsApp. Ni an sani a group ya fi 300, duk ba ruwana da su. So da gayya ce da musulmin da wanda ba musulmi ba, da wanda so yake ya ji ya ƙaryata. To ya za tare da wannan ayoyin zaka zo kana ta sakin baki kana gaya mutanen da Allah ya ce fa zakir, ya kama ka sharaɗi ya ce inna fa'ati dhikra, kuma ka san kai in ka faɗa jayayya ce za a yi ta yi kawai. Ka sani sarai a cikin group ɗin in ka faɗa wani murna yake ma, yawwa ka ji mahaukatan sun ce kaza ko? Kana ta saba wa Allah, wai ka ɗauka kai aikin Allah kake. Ba ruwana da group group ɗin. Allah ya ce ka faɗa ma waɗanda wato za su ji kuma suna tsoron Allah, suna son abin. Innama tunziru manittaba'a dhikra wa khashiyar rahmana bil ghaib. Innama kadai tunziru, wanda zaka ma gargaɗi inji Allah, man wanda ittaba'a dhikra, yake bin Qur'ani, shi aka ce ka faɗa ma. Wa khashiyar rahmana bil ghaibi, kuma ya ji tsoron Allah duk da bai gan shi ba. Fabashshirhu bi magfiratin wa ajrin karim. Yasin sura ta 36 aya 10 zuwa 12. Ina ka kai wannan? Shi ne da ice kai wa'azin, ice ga yadda yake so a yi, ga a gurin da za a yi, ga waɗanda za a yi mawa. Ya shi Allah na tuba.
A ni dole ne bacci ma tun jiya haka nake kunne.
Ya kace kunne? Saboda haka a kula da wannan ƴan uwa.
Na gire tu.
Batir ya yi sanyi, ya yi. To ya zama wajibi ƴan uwa mu riƙa kula da irin wannan gaɓoɓi. Wasu gaɓoɓi ne wanda sai ka kamar wasa, ashe kuma haka abin yake. Yes, a riƙa gaya ma wanda ya ji kuma yake so, ya damu da abin. Shi sa in kai ɗaya sai ka ga a Ƙur'ani ko duk annabi in ka ga inda yake wa'azi, kaga ya ce abasa
وتولى أن جاءه الأعمى.
aha Kaga abasa wa tawalla. Yaushe an ja'ahul a'ma. Shi al'a'ama din shine ya zo gurin annabi. Ci gaba kuma mu ji.
وما يدريك لعله يزكى أو يذكر فتنفعه الذكرى.
Gaba dai. Fatanfa'ahu zikra. Wa'azin ta masa amfani. Kuma ci gaba mu ji.
أما من استغنى فأنت عنه تصدى.
Aha. Ka ji ko? Wa amma man ja'aka.
وأما من جاءك يسعى وهو يخشى.
Aha. Kaga man ja'aka yas'a.
Da wannan kuma an ja'ahul a'ama, zuwan masa aka shi sa ce wa iza ja'aka allazina
يؤمنون بآياتنا فقل سلام عليكم.
wa amma man ja'aka, wanda ya zo maka ya sa'a. Wa iza ja'aka allazina, mutum bari ya kawo kanshi. In shi ya kawo kanshi yana nema ka gaya mishi, zai riƙe da hannu biyu kuma za ta yi amfani. Amma an kai ne kake ta zuwa gurin shi kake ta gaya mishi, ya nuna bai so. Ka faɗa ma ya ce baka iya ba, kuma ka sake faɗi. Ka faɗa yayi accuse, yayi accusing ɗinka, yayi confronting ɗinka, yayi defeating, ya ƙaryata, ya kushe, ya nuna ba gaskiya ba ne. Kuma gobe ka kuma cewa to Allah ya da mu salam rabbi a'udhu bika min hamma. Kan buɗe WhatsApp ga sako wajen 6,000, ban da lokacin. Wanda ya damu yake so ya kawo kanshi shi aka ce ka faɗi mawa. Ku kula da wannan sharaɗin fa, sharaɗi ne, condition president Allah ya shimfiɗa. Ba wasa bace Qur'ani nan, ba wasa ba ne. A kula da wannan. Lalle fa zakir, kai wa'azi. To fa Allah in ya ba da umarni ba ƙyale kai ke kuma kai yadda kaga dama ba. Shi zai faɗi lokacin da za ka yi, shi zai faɗi yadda za ka yi, shi zai faɗi a inda za ka yi, ya faɗi dalilin yin hukuncin wanda ya yi, sakamakon wanda bai ba, duk nashi. To fa zakir, Allah ya ce kai wa'azi. Shikenan kai ta buɗe group a WhatsApp, ka sa 'yan izala, ka sa 'yan shi'a, ka sa kowa ma. Haka Allah ya ce a yi. In an sa eh, sai ka ja ayar tukunna inda Allah ya ce ai haka. In babu, to shi kansa wannan abin da kai saban Allah ne. Yes, domin aya ta ce fazakir in nafa'ati dhikra, kai wa'azi amma sai in wa'azin zai amfani. Kai da kanka shaida ne a group ɗin wa'azin ka bai amfani, amma ka ƙi bari, kullun yi kake, kullun sai ka saba wannan aya.
Jayayya ba ta ƙare.
Of course.
Yes.
Gaskiya.
Haka yake, magana gaskiyar ke.
Yes.
Da ka je kai awa ɗaya a WhatsApp, ka ƙona data, ka sa kuɗi ka ƙona, ka kuma saba wa Allah, ka ɓata ma wasu mutane rai, ka ɗau kashi ka yaɓa wa addinin Allah.
Ɓata lokacin.
Gara ka nemo mutum uku, Bello zo, ina DJ, ina Habiba, ku zo mu karanta Qur'ani. Ko ba fassara, ka faɗa su faɗa, ka faɗa su faɗa na minti 10 ya fi wancan alheri. Magana ta Allah ke. Fadakir yaushe in nafa'ati dhikra, ya yadda kai wa'azi amma ya sa sharadi sai idan za ta yi amfani. Innama tunziru, kadai wanda za ka faɗa ma Ƙur'ani in ji Allah, manitta ba'a zikira, sai wanda yake bin Ƙur'ani, wa khashiyar rahmana bil ghaibi, yake tsoron Allah duk da bai gan shi ba. To nan in ji Allah ya baka certificate, ya yadda, fa bashirhu, faɗa masa bi magfiratin wa ajrin karim. Ya yadda kai. In ba haka ba kai da Allah za ka yi bayani.
To in mushriki ya zo?
A to
Zuwa.
Zowa ya gurinka ko shi ma Allah bai baka ba. Aya ta 6 a suratul Tauba, wa in ahadun
وإن أحد من المشركين استجارك فأجره حتى يسمع كلام الله حتى يسمع كلام الله ثم أبلغه مأمنه.
Zalika bi annahum qaumun la ya'lamuna. Kaga ko? Wa in, idan ahadun ɗaya minal mushrikin, daga mushrikan da ka faɗa, istajaraka, ya zo ya makwabce ka, shi ya nemi ya makwabce ka, Allah ce fa ajirhu. Kaga tun a nan waye nuna yana da sha'awa shi? To fa ajirhu, ba shi dama ya zo ya zauna, hatta yasma kalam Allah, har ya ji magana Allah, summa sannan kuma ablighu amanahu, ka kai shi har inda zai amince. Saboda wannan Allah ya ce su mutane da ba su da fahimta, a ba su dama su zo su ji su fahimta. Kula da wannan. Wa anzir bihi, kai wa'azi da Qur'ani, amma ba kowa ake faɗa mawa ba. Wa Allazina yakhafuna an yuhsharu ila rabbihim laysa lahum min dunihi waliyyun wala shafi'. Sai mai tsoron kar a tashe shi gaban Allah bai da majibinci, bai da mai ceto sai Allah. Sai wanda ya yi imani, sai wanda yake bin Ƙur'ani ake faɗa mawa Ƙur'ani.
Malam salam.
Eh.
Kamar tattauna da 'yan ƙungiya haka, kamar kun muƙabala da su. Kenan ya
Akwai tayin kuka duniya.
Shi ne ai zo maka suka ko kai ka neme su.
Su suka yi kaje wajen su. Ku tattauna da kai da su.
Shi wannan ai akwai guri na musamman da Allah ya faɗa. Qul ya ahlal kitabi ta'alau ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum alla na'budu illa Allah wa la nushrika bihi shay'a wa la yattakhidha ba'duna ba'dan arbaban min dunillah. Haka Allah, ko me zaka yi a rayuwa Allah ya shimfiɗa yadda za a yi. An gane? To wannan yana da kyau, ga yadda Allah ya tsara ta sai a zo a yi ta. Ba ina cewa group group ɗinku na WhatsApp gaba ɗaya ku goge ko ba daidai ba ne, amma dai ina gaya muku ku yi taka tsantsan. Yanzu ka ɓata aikinka tsakaninka da Allah. Ka sani da wane da wane ba su bin Ƙur'ani, ba su so. Dan me kake gaya musu? Gashi Allah ya ce kar ka faɗa musu, ba ruwanka da su.
Ka faɗi ma ba da za su ba.
Ka sani in ka faɗa ba za su, in ka faɗi 10 sai sun faɗi 100. In ka ce Allah sai sun ce wani Allah, in ka ce Allah sai sun ce wani Allah, ba su so, ba su ƙauna.
Wato ni malam abin da na fahimta a nan ko group group ɗin, tunda ni ma ina ciki, akwai na mabiya Ƙur'ani ko ma wani mabiyan Ƙur'ani ɓangaren duk ma dai me kake, Eh, mabiya dai Ƙur'ani.
Kowa ma in ka ce eh.
Akwai kuma na waɗanda ba mabiya Ƙur'ani ba. Kenan ni yanzu dai abin da na fuskanta a iya abin da kake gargaɗi shi bisa kan ƙarƙashin wannan ayoyin, a maimakon mu ɓata lokacinmu da datanmu da komi da komi cikin wancan group group ɗin, mu yi shi cikin wanga group ɗin na iya masu Ƙur'ani.
Bai da amfani wannan. Wanda za ku amfani juna. Wanda dama ya ce inna ma in kun kula karatu ne zo wurin ya ce wa nuyassiruka lil yusra, sai ya ce fadhakkir. Amma fa da sharadi, ba ka je kai abin da ga dama ba gurin wa'azin. In nafa'ati dhikra, in nafa'ati dhikra. Amma kai mai zama shaida akan kanka ne cewa akwai zikira da kake ta yi, kai ka san ba ta amfani, ka sani, ka fi kowa sani. Jayayya ce da gardama da neman burgewa kawai ake yi a gurin da gwada ilimi, amma ƙarya ce, ba wanda yake yarda da abin da kake faɗi. Dan me? Fa zakir in nafa'ati dhikra wa zakir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minina wa anzir bihi allazina yakhafuna an yuhsharu innama tunziru man ittaba'a dhikra wa khashiya ar-rahmana bil ghaib.
Malam, Sura 19 aya 97.
Eh, wa anzirhum
A fa inna ma yassarnahu bilisanika litubashshira bil muttaqina qauman ludda.
bilisanika litubashshira wa tunzira bihi qauman ludda.
To ya
Ai kaga bilisanika ba da kai ake ba, ko lisanika ne?
a gwada biyu.
Waye lisanika?
Yawa.
Da wa ake? Da annabi. Kai wannan ba lisanika ba ne, da annabi ake. Shi ma dalili saboda duk duniya aka turo shi. Da almuttaqina da qauman ludda din an turo shi ya faɗi duk duniya ta ji. Ka gane wannan gurin?
Kenan ban da mu
Ina gaya maka ƙoƙarinmu na sai mun haɗi, ka riƙa aunawa ina amfanin shi, tunda Allah ya ce in zaka haɗi ya zama wajibi sai zai amfani. Kuma shi annabi ko ya gaya mai duniya gaba ɗaya, waɗannan da suka jin ai zai amfani ko ba su bi ba, tunda shi amfanin gaya wa duniya ai nauyi ne yake isarwa, shi aiko shi aka zuwa ga duniya.
Eh malam, Sati bai wuce sati guda na sauraron malami bisa ga wanga bayani.
Zakir. Yawwa.
Ya ce kamar mutum ya yi wa'azi inda yake amfani har inda ma bai amfani, saboda shi zan yanka hujja gobe ga wanda an ka faɗa mata magana.
To ai shi ba shi aka aiko ba, an riga an gama yanke hujja gaba ɗayanta da zuwan annabi. Ya ce falillahil hujjatul baligha. Ai zuwan annabi ya yanke duk wani hanzari, tunda annabi ne aka aiko shi Wato kafatan linnasi, ga duk duniya. Ba wani mutum da zai ce bai ji kiran Annabi Muhammadu ba a duniya, babu shi.
Wanda yake cewa Qur'anin Arabiyyan liyunzira allazina zalamu.
Ghaira zi'i wajin. Na?
Liyunzira allazina zalamu lil muslimin.
Wa bushara shine aka sauko Annabi Muhammadu. Shi Qur'ani Allah ya saukar Annabi Muhammadu dan ya bushara ga duk duniya, da allazina zalamu da almuhsinina. Aiki ne aka dora mishi yanzu kuma yayi. Har zuwa yau Annabi ke wa'azi.
Gaskiya ne.
Li unzirakum bihi, sannan wa man balaga.
Wa man
Tunda malaman cewa sai kai ne fasiki.
Amma ni da kai ba dora mana wannan aikin ba. Sannan abu mafi haɗari a cikin wannan ƙoƙarin sai mun yi wa kowa wa'azi ɗin, mafi haɗarin yanzu shi Annabi in zai gaya wa duk duniya Ƙur'ani, ya shiga lungu-lungu, sako-sako, yana yi daidai ike karantarwa. Idan kai yau kace bari ka ɗau wannan matsayin, ka koya wancan daidai, ka koya wancan ba daidai ba, can ka faɗi daidai, can ba ka faɗi ba daidai ba, kai ba aiko ka aka ba, kai ba manzo ba.
Malam, aljanu sun yi magana suka ce inna sami'na Qur'an ajiba ya hadi ila rushd fa amanna bihi. Da suka ji kenan sun zo suna gargaɗin yan uwansu wanda ba masu imani.
Walan nushrika bi rabbina ahada. A'a, a ina suka ji zaka ci?
A wurin annabi suka ji. Sai suka
Cai wa idh sarafna ilayka nafaran min aljinn, shi ya je gurin su.
A su wallau ila qaumihim munzirina su.
Eh, to ai shine nake gaya maka, saka aka yi kai ko kai aljini ne?
To ya kenan.
Kuma da suka gaya musu yayi amfani?
Ya amfani, su ne kuma suka nuna suna so.
Inna fa'ati zikira. Amma kai ina gaya maka cewa a group ɗinku faɗa kake ana tsine ma, amma kana ci gaba da faɗa. Ka faɗa a ce kai jahili ne baka iya larabci ba, kuma ka ƙara faɗi.
Ka yi saura.
Wa kake zagi?
A ce ka faɗi saura.
Wa kake mai izgili in ba addinin ba?
Haka yake malam.
Ko ba a gaya muku haka? A ce ku jahilai ne da ku da malamanku, ba ku iya kaza ba, ba ku da sarfu, ba ku da mantiq, ba ku da balaga, ba ilmin bayan, ba ilmin, ai tai tsine muku albarka.
Wannan haka. Ƙwarai kuwa. Gaskiya ne wannan malam.
Sitil gobe ka sake waɗi.
An taɓa ce mana mallan shi kwarto.
Malam, da ka faɗa ka ga ba a yarda ai sai kawai ka wuce.
An taɓa gaya mana mallan shi hau.
Tun daga Annabi Ibrahim nan da ya ga falan mata bayyana annahu adu.
Adullahi tabarra min.
Ka gane mutum bai yarda kawai ka rabu da shi.
Wannan ka bi in ka dibi wannan ayoyin da nake gaya maka su za su saita ka.
Malam, ga WhatsApp kenan, sai aya guda sai a shekara gare ta ba a wani ba.
Jayayya.
Ana gaya muku da kai an ce wajadilhum billati hi ahsan. Menene allati hi ahsan? Ita ce kai ta zubarwa da Qur'ani mutunci, kai ta zubarwa da addini kima gurin jahilai wanda ba san komai ba. Ba daidai ba ne. Har kullum wato bari ku jima ga ayyuka guda biyu, guda biyu. Da sanin Ƙur'anin kai ka san shi sani na yankan shakku, da sanar da shi, wane fi muhimmanci?
Sani.
Kai ka san shi da kanka. Shi yayi muhimmanci.
Baka mai da hankali na farko ka haddace shi ba kai kanka, amma ka naɗa kanka wai kai malami ne. Ka ga abun wulaƙanci da wani mabiyin littafi kuke ta gardama a group, kana jan aya ba daidai ba yana ma gyara, ka dage kuma sai kai musu kai malami ne. Ila ya haddace Qur'anin yana karanto ayoyin, kai duk in zaka rubuta sai ka buɗe Qur'ani na kusa da kai, kuma ka faɗa ba daidai ba, ya kuma ɗauka ya je ta nuna mutane, to duba malamin kenan na Qur'ani, duba abin da ya ce. Wannan ka zubo da littafin mutunci.
Wannan abu ne ke da muhimmanci ƙwarai.
Ko gyara magana kenan, mu gyara duka wallahi. A shawara babban gyaran ma shine ka rufe WhatsApp. Kai ne yanzu WhatsApp ɗinka kai karatu tukun.
Gaskiya ne.
Kai Annabi Muhammadu fa ka duba wahayi aka yi masa, ya san littafin, ya fi kowa sanin littafin. Sai Allah ya ce wato wa kazalika nusarriful ayati wal yaqulu darasta.
Gaskiya ne malam.
Irin abin nan da in annabi ya faɗi abin, duk irin ƙiyayyar maƙiyin Allah sai ya ce kai Annabi Muhammadu darasta, ka karantu.
Bala ai ma gyara. A taƙaice magana.
Eh, balle ma gyara, batun gyara babu. Ko ba ka ƙauna Allah sai ka ce Annabi Muhammadu ka karantu.
Haka kuma ya ce wa kullum zidni ilma.
Eh, darasta.
Malam, kamar yadda suke cewa Sale ya karanta.
To irin mu ne kamata bi. Ƙarya suke, ƙarya suke, wallahi ƙarya suke. Tsoro nake ba su, iska ce, duk ƙarya ce. Barazana ce, wannan abin su ji sura ta kaza, aya ta kaza, a yi irabi, a yi mai.
Duk ƙarya ce.
Wannan ma ta su eske ma mutum ne.
Tsorata su. Irin abin nan ne Allah ya yi min wa qazafa fi qulubihim ar-ru'b. Kawai tsoro suke ji. Da za su ritsa nan suka shaƙe ni sai ka ji tausayi na. Kawai mu dage mi karatu, mu dage, mu dage mi karatu shine babban solution na farko. Mu yi karatu. Ni kaɗai ina tsaya ina duba al'ummar nan tamu, Allah wallahi tsakanina da Allah ina jin tausayin kaina, amma ina jin tausayin mu mabiya Qur'ani. Yanzu da ka ƙirga mutum 10, 20 tsakanin Najeriya da Nijar, malaman Qur'ani, a ɗauke wani, a ɗauke wani, a ɗauke wani, a ɗauke wani, a ɗauke duk su mutu.
Shikenan.
Mun shiga uku wallahi. Wallahi ina ga Wallahi mun shiga uku.
Sai biyu ne.
Wannan maganar ku riga auna ta.
Wallahi tallahi.
Wallahi ya zama wajibi mu buɗe wuta mu yi karatu bil haƙƙi.
Duniyar Qur'ani ta lalace.
Mutum 20 A zaɓe tsakanin Najeriya Nijar, a
Goma ma.
Wallahi duniyar Qur'ani
tsintsince makaranta mabiya Ƙur'ani malaman su mutu. To ina za mu saka mu?
Sai sa kasitoti a ce.
To ka sa kaset kaji kana so kai tambaya kuma baka gane ba a kaset din, kana so kai tambaya, wa zaka tambaya? Mu dage da karatu, mu dage don Allah, mu dage, mu dage. Wannan shine to mu ƙoƙari mu a ƙarfe nawa ne ma kace? 8. To a tashi haka ko mu karasa ayar a guje, mu je inna fa sai zakaru, mu je malam.
سيذكر من يخشى.
Da ya ce fa zakir kai wa'azi, inna fa'ati zikira, in wa'azin zai amfani, sai ce sayazakaru man yakhsha, wanda yake tsoron Allah zai wa'azantu. Shi fa ɗayan wa ya tajannabu
ويتجنبها الأشقى.
Al'ashika wanda yake marashin arziki shi nesa ma zai ba zai zo gurinka ba, dama mai so shi zai zo, wanda bai so nesa zai sai zama zaka gaya wa iya wanda yake so ne. Aha, allazi
الذي يصلى النار الكبرى.
Shi al'ashika wanda zai nisance ta shine wanda ya salan narar kubra, zai shiga wuta mafi girma.
ثم لا يموت فيها ولا يحيا.
Summa sannan la ya mutu fiha, ba zai mutu a ciki ba, wala haya, ba zai rayu ba.
قد أفلح من تزكى.
Hakika ya ci nasara wanda ya tsarkaka.
وذكر اسم ربه فصلى.
Wa zakara shine ya ambaci isma sunan rabbihi mai da Allah, fa salla, yayi sallah.
بل تؤثرون الحياة الدنيا.
Bal a'a, tu'siruna kuna zaɓar, kuna fifita alhayatar duniya, rayuwar duniya.
والآخرة خير وأبقى.
Wal akhiratu ita ko lahira khairun, ita fi alheri, wa abqa, kuma ba ta karewa.
Gaskiya ne malam.
Wa abqa, ma indakum yanfadu wa ma inda Allahi, shine ma'anar la yanfadu. Abin da ke gare ku zai kare, abin da ke gurin Allah baƙin, ba zai kare ba. Shine wal akhiratu khairun wa abqa, lahira ita tafi alkhairi wa abqa, don ba za ta kare ba. Aha.
إن هذا لفي الصحف الأولى.
Lalle wannan yana nan a cikin littattafan farko da Allah ya saukar.
صحف إبراهيم وموسى.
Wato littafin Annabi Ibrahim da littafin Musa. To na ga sai mu kwana nan ko mun yi ayoyi 19 mun karanta sabi ita kaɗai. To salamun alaikum.
Idrisa. Kai ko na sabon birni ne ko? To. To Idrisa wa?
Idrisa Abu.
Idrisa Abu. Ni ko mati kakale. Ali ya ga ai ba daidai muke ba, kabila mu ɗaya ba da wannan.
Me yasa ka ce haka?
Tsagun da gani.
Tsaya, tsaya, tsaya.
A'a, tsaya, tsaya.
Me yasa ka ce haka?
To ai ba ka ce a maza.
Ina ce a maza yana.